على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 2 ga watan Zulhijja, wata na 12 a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1240, shekara ta 1446. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Kenan muna cikin babi wanda yake magana bisa kan al'adhan, kiran sallah. Kenan za mu tashi bisa kan hadisi na 205 insha Allah ta'ala, kun 204. Walahu an Ibn Umar radiyallahu anhuma jama'a annabi sallallahu alaihi wasallam bayna al-maghrib wal isha bi iqamatin wahidatin wa zada Abu Dawud li kulli salatin wa fi riwayatin lahu wa lam yunadi fi wahidatin minhuma. Kenan Muslim yana da riwaya daga Ibn Umar, yadda Allah ta tabbata a gare su, wanda yake cewa cikin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada tsakanin sallan magariba da isha'i bi iqamatin wahidatin, da iqama guda ɗaya. Wa zada Abu Dawuda, Abu Dawuda ya ƙara li kulli salatin, ma'ana kowace sallah ya mata iqama ɗaya. Wa fi riwayatin lahu wa lam yunadi fi wahidatin minhum, a wata riwaya tashi ya ce bai yi kiran sallah ba a guda daga cikin biyun. Wannan hadisin yana nuna kenan duk lokacin da za a haɗa salloli guda biyu, to kiran sallah guda ya wadatar. Ana iya kowace a yi mata iqama, amma kiran sallah da an yi guda shi kenan. Wani bin Umar radiyallahu anhuma wa Aisha qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna Bilalan yu'adhdhinu bilailin fakulu washrabu hatta yunadiya Ibnu Ummi Maktum wa kana rajulan a'ma la yunadi hatta yuqalu lahu asbahta asbahta, muttafaqun alaihi wa fi akhirih idrajun. Wannan hadisin daga Ibn Umar da Aisha, yardan Allah ta tabbata a gare su, suka ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce inna Bilalan yu'adhdhinu bilailin, lalle ne Bilal yana kiran sallah da daddare, fakulu washrabu, to ku ci ku sha, hatta yunadi Ibn Ummi Maktum, har sai Ibn Ummi Maktum yayi kiran sallah. Wa kana rajulan a'ma, kuma ya kasance mutum ne makaho, la yunadi, baya kiran sallah, hatta yuqala lahu, har sai an ce mashi asbahata asbahata, kawaye gari kawaye gari. Muttafaqun alai. Wannan hadisin manzo Allah sallallahu ya ce Bilal yana kiran sallah ne bilailin, da sauran dare kamin alfijir ya bullo kenan. Wannan kuma dalili ne da yake nuna mana halaccin yin kiran sallan asuba kamin lokaci. Sauran salloli wanda ba asuba ba, ba a kiran sallan su sai lokacin sallan ya shiga. Babu wata sallah da ake kiran sallan ta kamin lokaci ya shiga sai sallar asuba ita kaɗai. Kenan sauran salloli duka idan aka yi kiran sallah kamin shigar lokaci to bai yi ba, saboda shi kiran sallah sanarwa ne game da lokacin sallah yayi. Amma sallah asuba an ware ta cewa saboda ita lokaci ne wanda mutane suke kwana. Ina aka yi cikin dare kamin bullowa alfijir, wato ya zama kenan ba dai kamar yadda wasu malaman fiqh suka ce ba tsakar dare, tunda malaman Hanabila su sun ce in dare ya raba tsaka kawai ya ana iya rangada kiran sallah na farko. To kaga wannan ya dan zarci, domin an yi shi wannan lokacin ma'anar da ta sa ake yi babu ita, sai mutum ya falka har ya koma kwana ba a yi sallah ba. Don haka ba tsakar dare ba ake yi, babu wani tazara tsakanin shi da kiran sallah asuba sosai. Shi ana yin shi na farko wannan saboda mutane su shirya su tashi, kamar yadda wani hadisi ya faɗi, ya bayyana dalilin da yasa ake son a yi kiran sallah asuba wannan na farko kamin bullowa alfijir, ya ce li yuqidha na'imakum wa yarji'a qa'imakum, domin ya halkar da wanda yake kwana daga cikin ku, kuma domin wanda yake sallah yake qiyamul laili kenan ya dawo daga sallar shi, tabbatar da lokacin sallah asuba yayi, ya kikkimtsa ya shirya. Shi yasa ake yin shi. To Bilal yu'adhdhinu bilailin, yana kiran sallah ne cikin dare kamin bullowa alfijir. Fakulu washrabu, to ku ci ku sha, hatta yunadi ibn Ummi Maktum, har sai Ibn Ummi Maktum yayi kiran sallah. To kaga sai aka ce ku ci ku sha saboda wanda za yi azumi.
Don an yi kiran sallah kamin alfijir ya bullo, wannan bai haramta mai cin abinci, bai hana shi ya ci, bai hana shi ya sha abin shan shi. Kenan saboda ba lokacin bullowa alfijir bane, kiran sallah ne na farko na sallah asuba. Don haka manzon Allah ya ce shi Bilali shi yake wannan kiran sallah kamin alfijir ya bullo. Don haka ku musulmi da kuke da niyyar yin azumi, kar kiran sallar Bilali ya hana ku cin abinci. Fakulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yunadi Ibnu Ummi Maktum, har sai Ibnu Ummi Maktum ya yi kiran sallah. To Ibnu Ummi Maktum shi kuma yana kiran sallah ne kamar yadda wato mai riwaya ya ce ba ma ya kiran sallah shi sai an tabbatar mai da cewa hasken sahiya ya bayyana, saboda shi mutum makaho ne. Kaga wani hadisi kuma ya nuna cewa babu wani tazara tsakanin kiran sallan Bilal ɗin da shi Ibn Ummi Maktum, sai dai tazaran da ke da kwai kawai bai wuce wanga ya hau wanga ya sabka ba. To kuma fa'idar da ke cikin ita waccan riwaya shine yana nuna maka cewa wato lokaci ko da ɗan kaɗan ne ke da kwai tsakanin bullowa alfijir da kuma da kahin bullowan shi, to ya halatta ka ci ka sha cikin wannan lokacin duk kankanta shi, tunda wata riwaya ta ce babu wani lokaci tsakanin su mai yawa, sai dai kamar wanga ya hau wanga ya sabka ne. To sai manzon Allah ya ce ku yi ta cin abinci, ku yi ta shan abin sha. Kenan mai azumi an ba shi damar zai yi ta cin abinci ko da kyabtawa ta yi saura alfijir ya bullo, in dai bai bullo ba kana iya yin loma bakwai, ya halatta kai. Don haka fakulu washrabu hatta yunadi ibn Ummi Maktum, ku ci ku sha har sai Ibn Ummi Maktum yayi kiran sallah. Wa kana rajulan a'ma, Ibn Ummi Maktum ya kasance mutum ne makahu. Kaga wannan hadisin cikin shi kuma akwai karantar da mu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da masu kiran sallah guda biyu a Madina ko, da Bilal da Ibn Ummi Maktum, kuma dukkanin su muhajirai ne, hijira suka yi daga Makka zuwa Madina. Don haka wannan su ne masu kiran sallah biyu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Sannan kuma cikin hadisi akwai karantar da mu halaccin a iya ɗaukan mai kiran sallah biyu ko makamancin haka a masallaci guda, babu matsala. Yana ya zama na masallaci ba mai kiran sallah guda bane, ba matsala. Manzo Allah sallallahu mai kiran sallan shi ba guda bane kadai. Yace wa kana rajulan a'ma, ya kasance mutum ne makaho, shine wanda aka saukar da abasa wata walla akan shi, an ja'ahul a'ma. Don haka yana cikin sahabbai masu daraja. Allah ya saukar da sura yana wato kariya gare shi, yana faɗa. Wa yake ma faɗa da zargi? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ake ma faɗa, don a nuna musulunci ba addini bane na wariya ko kuma rena mutum saboda yanayin halittar shi ko kuma wato wata kira da Allah yi mashi kawai ka wulaƙanta shi ko ka rena shi. Inna akramakum indallahi attaqakum. Wannan ba ƙaramin darasi bake da kai cikin abasa wata walla, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagoran al'umma, ya fi wani mai ɗabi'a ɗabi'a kirki, ya fi wani mutumin kirki zama mutumin kirki. Babu shakku manzon Allah bai wulakantar da mutum, bai cin mutuncin mutum. Amma kawai Allah ya saukar da wannan abin ne don su zama darasi ga sauran al'umma da kuma masu wa'azi, kar su ce a su lamarin su kawai da masu kuɗi ne, sha'aninsu masu kuɗi ne, talakawa ba su cikin lissafi. Shi yasa ai kaga cikin bayanin sai da aka ja wato sauran musulmi kunne ko aka ce amma manistaghna, amma wanda ya nuna ya wadatu daga shi bai ma da buƙatar ya zo ya zauna ya saurari wa'azi, fa anta lahu tasadda, kai kana mai ƙoƙarin bujurowa gare shi, shi kake so kama. Wanda ya nuna ba ya so, ina ruwanka da shi? Shi ma shi ya nuna bai da buƙatar Allah, kai kuma zaka nuna kana da buƙatar shi. Dan haka yace amma manistaghna fa anta lahu tasadda. Sai Allah ya ce wa ma alaika, wace responsibility ke da kwai akan ka Allah ya zakka idan bai tsarkaka ba, in ya zama hallakakke dan wuta taɓaɓɓe, wani nauyi Allah ya ɗora maka? Babu wani nauyin da Allah ya ɗora maka idan ya zamo ba mutumin kirki ba ko kuma ya hallaka. Wa ma alaika Allah ya zakka. Wanda a cikin wato sabkar da abasa wata walla, kaga salo ne na karantarwa irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Domin manzo Allah sallam bai yi ma makahon nan magana ba, ko ya mai magana? Bai mai magana ba, bai zage shi ba, bai tsawace shi ba. Kawai dai gince huskan shi ya nuna bai ji daɗi ba, yana mai magana, kuma shi yana magana da manya su Abu Jahalin ko yana magana da manyan kafirai na Makka. Kuma gashi shi makaho ya zo, tana yiwa dalilin ganin shi kawai su ji ba masu da buƙatar musulunci, tunda musulunci addini ne na wannan miskinai talakawa makahi. To she manzon Allah ya ji bai ji daɗi ba daidai lokacin da yake tattaunawa da waɗannan manyan na Makka, shi kuma makahon nan ya zo. Shi kuma makaho ne, bai san abin da ke faruwa ba.
Wataƙila inda yana gani da shi ma ya ɗan kimtsa kanshi ya ja baya ha a ƙare. To bai sani ba, ya dai ji alamun muryar manzon Allah sallallahu yana magana. He ya ɗaga sautin shi, ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah. Ya ma'aikin Allah, sanar da ni daga cikin abin da Allah ya sanar da kai. To malamai suka ce kwata-kwata manzo Allah sallallahu bai yi niyyar ya cutar da shi ba, ko ya wulakantar da shi, ko ya wohintar da shi, domin duk mutumin da ke son ya cutar da makaho to ba da jest zai cutar da shi ba. Ina ran makaho da wata jest ɗinka? In ka gace na fuska ya san kayi? Bai ma san kayi ba. Idan makaho ko hararen shi kai ya san kayi? Haga in dai kana son ka cuci makaho ko ka magana ce za ka yi ji zahinta ko, sai ka nemi wata bakan magana ka dabka mai. To manzon Allah ya kowa ɗabi'un kirki, bai yi magana ba, bai zage shi ba, bai mashi tsawa ba, bai ce mai dakata ba, bai ce mai kai hira muke tattauna, a kawai dai fuska ya ɗan gace ne. To shi kuma Allah yana gani. Don haka Allah ya ce abasa, ya gince huska, wata walla, ya juya bayan shi, an ja a hul a'ama, saboda makaho ya zo mashi. To kaga kuma salon da aka sabkar da shi ba a gai suna ba ko? Ba a gai suna wanda ya haka ba. To shi yasa dai wato akwai hikimomi ƙwarai cikin wannan karantar wato. Shi yasa bayan an saukar da wannan sura ta Abasa ta wuce, sai manzon Allah ya kasance duk in ya ga wannan sahabin sai ya tarbo shi, ya ce maraba da wanda aka zarge ni akan shi, sai ya bashi waje ya zauna, ya ci gaba da girmama shi da mutunta shi akan haka. To shi ma yana ɗaya daga cikin masu kiran sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine mai riwaya yake cewa mutum ne makahu, la yunadi, ba ya kiran sallah hatta yuqala lahu asbahata asbahata, har sai an ce mai wato kawaye gari, kawaye gari. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaici wannan. Kenan shi Ibn Umm Maktum in yayi kiran sallah to garanti ne yake da kwai cewa asuba ta yi, alfijir ya bullo, domin shi sai ma an gaya mai cewa sahiya ta yi sannan yake. Amma Bilal, manzo Allah sallallahu ya ce yana yi ne da sauran dare kamin bullowa alfijir. Wa fi akhirihi idrajun, kuma a ƙarshen riwayan nan akwai idraj. Menene idraj? Mai Baiquniya ya ce wal mudarajatu fil hadithi ma atat min ba'di alfadhir riwati tasalat. Yace wal mudarajatu fil hadith, abin da ake ce ma mudarajatu a cikin ilimin hadisi, ma atat min ba'di alfadhir riwati tasalat, shine abin da ya zo ya haɗu da maganar manzon Allah bayan cikan lafuzan marawaita. Dan haka in marawaici ya kawo maganar manzon Allah bayan ta ƙare, shi ma sai ya kawo bayanin shi ko dai sharhin shi ko kuma ƙarin bayanin shi. To wannan shine ake ce ma al-idraju a ilimin hadisi. Kenan wannan shine ake ce ma hadithun mudrajun, to hadisi wanda yake tattare da wata magana wadda ta marawaici ce ba ta annabi ba ce. To nan cewa ya kasance mutum ne makaho ba ya kiran sallah sai an ce mai sahiya ta yi, sahiya ta yi, wannan ba maganar annabi ba ce ko? Marawaicin ne yake son ya ƙara bayyana wa mutane cewa wato wannan abu kenan shi garanti ne da ayi kiran sallah kawai alfijir ya bullo. To shi yasa ya ce wa fi akhirihi, a cikin ƙarshen wannan hadisin idrajun, akwai idraj, kenan akwai wato bayani, ƙarin bayani na marawaicin hadisi. Misalin idraji cikin hadisin Abu Huraira wanda yake cewa kullu ummati, ya ji manzon Allah yana cewa kullu ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athar alwudu ko? Sai yayi ƙarin bayani ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Mun karanta cikin babi na alwala ko? Da haka wannan idraji kenan. Wa bin Umar radiyallahu anhuma anna Bilalan azzana qabla al-fajr. Daga Ibn Umar yadda Allah ta tabbata a gare su, lalle Bilal yayi kiran sallah gabanin hutowa alfijir. Fa amarahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yarji'a, sai manzon Allah ya mai umarni ya koma, fa yunadiya, ya sake kira, yayye kuwa ala, ya ce ku saurara jama'a, innal abda nama, lalle bawa kwana ne. Rahu Abu Dawud da'afahu. Wannan riwayan yana nuna Bilal ya yi kiran sallah kamin alfijir ya bullo, sai manzon Allah ya ce ya koma ya yi shela, ya sanar da mutane cewa to wannan fa an samu akasi ne, kuskure ne aka samu, kwana ne ya ɗauke ni na sha'afa na rabkana, sai na yi tunanin alfijir ya bullo, na zo na kwala kiran sallah a zai bai bullo ba. To amma hadisin mai rauni ne, don haka ba a gina hukunci akan shi, hadisi bai inganta ba. Don in ka kalli hadisin za ka ga ya kamar ya ci karo da wancan na farko wanda muka gama karantawa yanzu. Domin shi wannan wanda muka gama karanta ya nuna ana kiran sallah asuba cikin dare kamin alfijir ya bullo ko. To shi kuma wanga ya nuna a ga wani nan ya kiran sallah kamin bullowa alfijir, an ce ya je ya bayani, ya je ya ce a matsalar kwana ce aka samu da rabkana da sha'afa. Saboda haka wannan hadisi ba aiki da shi.
Idan da ka ce to wannan hadisin ya ci karo da wancan, sai a ce eh, wancan sahihi ne ingantacce, wanga kuma da ifi ne, wato lalatacce. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idza sami'tum an-nidaa faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin. To kan mu je ga wannan hadisin, a banda kiran sallah asuba akwai sallar juma'a da ita ma Uthman bin Affan ya sunnanta yin kiran sallah na farko kamin wato lokacin ta yi da shigowa. Yin kiran sallah na farko kamin lokacin ta. Wannan Usman bin Affan, yardan Allah tabbata a gare shi, a zamanin shi ne aka fara kiran sallah na farko a sallar juma'a. Shi yayi umarni a ɗorai. Dalili kuma shine saboda jama'a sun yawaita, musulmi sun yi yawa a lokacin a Madina, suna harakoki daban-daban. Idan aka ce sai lokacin juma'a kaɗai a yi kiran sallah a zo, to wataƙila wani bai samun dama ya kikkimtsa shi shirya, musamman juma'a ita ma tana buƙatar shiri da yin wanka da gyara jiki sosai domin a je. To shi yasa sai Usman ya yi umarni a ɗora yin kiran sallah na farko. Zamanin manzon Allah ba a yi, zamanin Abubakar Siddiq ba a yi, zamanin Umar bin Al-Khattab ba a yi, zamanin Usman bin Affan ne yardan Allah tabbata a gare shi musulmi sun yawa sosai, sun shagaltu da harkokin kasuwanci da kiyo da noma da sauran harkoki na rayuwa. Sai yayi umarni a ɗora yin kiran sallah na farko ran Juma'a saboda a ɗora faɗakar da musulmi. Shi yasa kiran sallan ma da aka fara shi cikin kasuwa ake zuwa a yi shi. Aka ji cikin kasuwa sai a yi kiran sallan farko kenan, kama ana gaya ma 'yan kasuwa ku kama jikinku, Juma'a za a yi, kowa ya je ya shirya ya rabu da saye da sayarwa. To wannan kaga shi ma sunnar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam, duk da ba shi ya ce ayi ba ko. Me yasa? Domin akwai jahilai wanda kake jin suna ba da misalin wannan da wannan wai bid'a. Eh to yanzu ga Usman nan ya karkaro kiran sallah, shi ma bid'a ne. To kaga wannan ba ƙaramin jahilci ba ne da duhun kai, yana nuna cewa kan na yanzu cikin tukunya yake, bai da hutawa ba, domin inda kan ya fito daga tukunya mutum bai faɗin haka. Usman ne zai aikata abu ka kalle shi ka ce ya bid'a, ba shi baya cikin khulafa'ur rashidun da manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati, sai ya ce mi wa sunnata, ashe su ba su da bid'a sai dai sunna ko, wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Manzon Allah ya ce ku lizimci wato koyi da sunnata da kuma sunnar halifofi shiryayyu su Abubakar da Umar da Uthman da Ali, yardan Allah tabbata gare su. Wayannan hudun yana cikin nuna daƙiƙancin mutum kaji yana ba da misali da aikin su bid'a ne. Sanan da wannan mutumin bai ma san inda alƙiblar bid'a ta sa gaba ba kwata-kwata. Don haka ba a cewa Umar ya yi bid'a, kamar yadda suke cewa wai ƙiyamar laili ma da ake Umar ne ya zo ya ce ni'matul bid'atu hazihi, haka bid'a ce, Umar ya ce bid'a ce da kanshi, kuma waye da sauran maganganu. To wannan babu hujja ga jahili ciki. Usman bin Affan ba a cewa ya yi bid'a a cikin musulunci, domin manzo Allah sallallahu ya tabbatar da cewa aikin shi sunna sunan shi ba bid'a ba. Sannan bugu da ƙari, malamai sun ce kiyasi ne yayi da sallar asuba. Tunda sallar asuba ita abin da yasa ake kiran sallah na farko sannan kuma a zo a yi na bikan lokaci, domin saboda a faɗakar da masu kwana. To ita ma sallar juma'a tana buƙatar wannan, saboda mutane sun shagaltu da al'amurra daban-daban, kuma musamman lokacin da musulunci ya ƙara samun al'umma suka ƙara yawaita, don haka ƙiyasi ne yayi sannan kuma sunna ce ya tabbatar. Wannan hadisin na gaba shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah ta tabbata a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza sami'tumun nidaa, idan kuka ji kiran sallah, faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhinu, to ku ɗora faɗin kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗi. Muttafaqun alaihi. Walil Bukhari an Muawiya radiyallahu anhu mithluhu. Bukhari yana da riwaya daga Muawiya kwatankwacin wannan hadisin. Yana wannan ya karantar da mu cewa in mai kiran sallah yana kiran sallah, to za ku ɗora faɗin kwatankwacin abin da yake faɗi. Ba damar mai kiran sallah yana kiran sallah kai kana wani larabci daban ko kamar yadda suke yi, ana Allahu akbar, kad qamata salatu ne ce aqama Allahu adamu hakuwayi. To gaga wannan larabcin da kake yi ba a san daga inda ka karanto shi ba. Abin da dai manzon Allah ya karantar da al'umman shi shine su dora maimaita irin abin da mai kiran sallah yake faɗi. Wal muslim an Umar radiyallahu anhu fi fadl al qawl kama yaqulu al mu'adhdhinu kalimatan kalimatan. A Muslim yana da riwaya daga Umar da Allah tabbata gare shi a ragowar zance, kenan cikin ragowar maganan cewa a dora faɗin abin da mai kiran sallah yake faɗi, kalimatan kalimatan, ya ce kalima kalima zaka dora faɗi. In mai kiran sallah ce Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar, kalima kalma, haka zaka dora faɗin kwatankwacin yanda yake faɗi. Siwal hayya alatayn, banda hayya alauli guda biyu. Hayya alatayn su ne hayya alal salati da hayya alal Falahi, su ake ce ma kenan hayya alatain. Wannan shine abin da malaman larabci suke ce mashi annahatu. Annahatu a larabci shine jimla wadda take mai girma sai a taƙaice ta a cikin wata kalma ana faɗin ta, kamar a ce hauƙala. In mutum ya ce la haula wala quwwata illa billah, shine hauƙala. Ko an ce maka hauƙil, ana nihin kinan ka ce la haula wala quwwata illa billah. A ce basmala, ma'ana ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai a ce basmala Ibrahimu. Ibrahim ya ce bismillahir rahmanir rahim. Hauƙala Ibrahimu, Ibrahima ya ce la haula wala quwwata illa billah. Hasbala Ibrahim, Ibrahima ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko to waɗannan shine ake ce ma annahatu, wanda jimla mai yawa, ko kuma a ce istarja Ibrahim, idan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai a ce istarja'a. An ce istarja'a, me fasaran shi? Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan takaicewa ne aka yi ko? A ce hamdala Ibrahim, ana Ibrahim ya ce alhamdulillah, to da sauransu. Wannan shine annahatu a larabci. To in aka ce wato hayya alal mu'adhdhin, ma'ana mai kiran sallah ya ce hayya alal salati ko hayya alal fala. To shine ya ce siwal hayya alatain fa yaqulu, sai a nan wajen hayya alatain mutum zai ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Yana haka mutum zai faɗi. Ma'anan shi babu ƙarhi ko babu dubara, babu ƙarhi sai dai ga Allah. Shine ma'ana in kace la haula wala. To me yasa mutum zai faɗin haka a nan? In an ce hayya ala sala sai ce la haula wala quwwata illa billah. In an ce hayya alal falah sai ce la haula wala quwwata illa billah. Abin da yasa zai faɗa haka, sauran wajajen ba zai faɗi ba, saboda nan mai kiran sallah yana cewa ne ku gabato zuwa sallah, ko hayya ala sala, gabato zuwa ga sallah. Kenan shi kuma gabatarwa yana buƙatar tashi, ka miƙe tsaye, ka yi tahiya, sannan ka tunkaro masallaci. To shi kuma wannan sai da taimakon Allah. In Allah bai ga dama ba, baka isa ka tashi ba ko? Don haka Allah ta'ala shine wanda in ya ga dama abu yake yiwa, in bai ga dama bai yiwa. To shi yasa nan ake cewa la haula wala quwwata. Kenan ba ni da wata dubara ko wani ƙarhi na in miƙe, in cira, in yi tahiya, in karɓa, in zo, wannan sai in Allah ta'ala ya kama. Idza lam yu'inka Allahu fi ma turiduhu falaysa li makhluqin ilayhi sabilu, wa in huwa lam yurshidka fi kulli maslukin dalalta walau anna samaka dalilu. Dole Allah ta'ala sai ya taimake ka cikin lamurranka kadai sannan suke yiwa. To shi yasa yake cewa a nan la haula wala quwwata illa billah. Wa an Uthman bin Abil As radiyallahu anhuma qala: يا رسول الله اجعلني إمام قومي، فقال: أنت إمامهم واقتد بأضعفهم واتخذ مؤذنا لا يأخذ على أذانه أجرا. أخرجه الخمسة وحسنه الترمذي وصححه الحاكم. وانا حديث دقا عثمان ابن أبي العاص، يردان الله تتبت أغريش. عثمان ابن أبي العاص wato ya kasance yana ƙarami cikin tawagar Saqifa wanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a shekara ta 9. Wato suka gabato wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin wannan tawagan na mutanen Ta'if wanda suka zo. To da suka zo, manzon Allah sallama ya sa an yi masu wasu 'yan ɗakuna a cikin masallaci, suna kwana nan wurin, suna koyan ibada, suna koyan wato karatun Alƙur'ani da sauran sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To lokacin da wato suka tashi tahiya za su koma, to shi wannan Uthman ibn Abil As yana da mutum ne mai fahimta, duk da ƙarami ne amma yana da fahimta ƙwarai. Sai ya nemi manzan Allah ya sanya shi shine limamin jama'ar shi in an koma gida. Ya ce: ya Rasulallahi ja'alni imama qaumi, ya ma'aikin Allah ka sanya ni in zama limamin mutane na. Sai manzan Allah ya naɗa shi shine limami, shine jagoransu. Kuma wannan ya nuna cikin wannan akwai nuna halaccin, malamai suka ce ya halatta mutum ya nemi a bashi wani matsayi a cikin addinin musulunci inda ya tabbatar da cewa ya cancanci matsayin kuma zai iya yin aiki, wannan ba matsala. Matsayin da bai halatta ka nema ba shine na duniya. Ka ce a sanya ne cikin dipite, a wannan bai halatta ba ka nema. Ko ka ce a kanya ka minister, a sa ka zama minister, wannan bai halatta ba. Amma in dai matsayi ne wanda za ka yi wa Allah aiki ciki, wannan ya halatta ka nema. Kuma neman ka ya zamo ba dan kwaɗayin matsayin ba, dan kwaɗayin ladar da za ka samu ƙarƙashin matsayin. Wannan shi ne. Don haka neman matsayi dan kama Allah aiki ka samu lada ya halatta. Daga cikin abin da yake nuna ya halatta ƙarara aya alƙur'ani, Annabi Yusuf alaihi salam ya ce qala ja'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Ya ce Ya ce ma shugaban Misra ya sanya shi a matsayin wanda zai ɗora kula da taskokin arziki na Misra ko? Ya ce a bashi wannan ɓangaren ya zama wanda zai kula da arzikin Misra gaba ɗaya. Saboda mi? Ya ce domin saboda inni hafizu, dalili biyu. Na farko, ni ƙwararre ne a wajen abin da ya shafi economy. Ya ce ina da ƙwarewa da gogewa wajen tattalin arziki da kuma sanin yadda ya kamata a tafiyar da shi. Musamman ma ya ba da labari na gaibi ko, wanda Allah ya sanar da shi fassarar mahalkin da ya cewa nan gaba za a yi shekarun yunwa, za a shiga bala'i. To tunda za a shiga yunwa akwai buƙatar ƙwararre ko wanda zai san yadda zai tafiyar da lamuran mutane, in ba haka ba za a yi ta mutuwa. To don haka sai ya ce ij'alni ala khaza'il al-ard, wancan kotan a barin da shi. Ya ce dalili inni hafizun, ni mutum ne mai kiyayewa wannan ɓangaren, sannan kuma alimun, ƙwararre ne masani, ina da masaniya akan shi. Don haka sai ya naɗa shi ko. Kenan kaga ya nuna halaccin mutum ya iya neman wani matsayi don ya yi ma wato al'umma hidima ya samu lada, amma in dan ka nemi matsayi ne ka samu duniya, to wannan an hana shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kar wanda ya saki ya nemi shugabanci, domin duk wanda ya nemi shugabanci aka ba shi wannan shugabancin saboda ya nema, to za a barin shi da shi. Haka manzon Allah ya ce, fa in u'titaha an mas'alatin wakilta ilaiha. In dai aka baka shugabanci akan kai ka nema ka roƙa, to za a barin ka da shi. Wa zai barka da shi? Allah zai barka da shi. Mutane za su barin ka da shi. Saboda kai ka nema, haka da an naɗa ka sai a zura ma ido duka. Shi kuma lamarin dama sai mutane sun kama yake yiwa, to sai su ƙi kamawa. Kawai ana jiran a gaya za kai. To in ka ƙin suka ƙi kamawa kuma sai al'amura su lalace, sai a dawo a ta zargin ka a samu matsala. Manzo Allah ya ce in kuma aka baka shugabanci ba tare da kai ka nema ba, u'inta alaiha, za a taimake ka akan shi. Allah zai taimake ka kuma mutane za su taimake ka. Saboda su suka matsa sai kai kana a'a suka jawo ka da ƙarfin tsiya, kaga dole su kama ma ko. To in mutane su ne suke son ka, suka ɗora ka akan matsayi, yanzu duk yanda za a kai nasara sai sun bi ta hanyoyin da za a bi a samu dace, su za su kama. Amma in kai ne kawai da ƙarfin tsiya ka zo ka kutsa kanka, ba a san ka, kai ta dabarbaru kana billahi lazi ai in na hau za ku ji daɗi, in na hau za a yi kaza, za a yi kaza, sai ka hau, shikenan kawai sai Allah ya barka da abun, kuma mutane su zura ma ido su ta zargin ka, zagi na safe daban, na maraice daban, na rana daban. Don haka wannan hadisin cikin shi akwai nuna mana halaccin mutum ya nemi a bashi limanci idan ya tabbatar da ya iya, musamman ma lokacin da mutum yake gudun ka a zo a sa wanda bai cancanta ba, kuma gashi shi ya cancanta. To wannan lokacin kaga ɓanna ce, ba daidai ba ne, ko da alƙalanci ne. In kana ganin cewa wanda za a kawo gurbin akwai yiwuwar ba ƙwararre ba ne, za a samu matsala, to nan ya kamata wato ka nema da kanka. Don haka dai a taƙaice Uthmanu ibn Abil As shi ya nemi manzon Allah ya sanya shi limami, ko manzon Allah ya san ya cancanta, ya san yana da ilimi. Faqala, he manzon Allah ya ce anta imamuhum, daga yau kai ne shugaban su, kai ne limamin su. Manzon Allah ya naɗa shi ya ci gaba da jagorancin mutane a limanci da shugabanci, har domin da an naɗa ka liman to kai ne shugaba. Saboda shi imamukin nan da kada ana faɗi yana da alaƙa da shugabanci duka biyun ko, kamar yanda wani mai hikima ya ce yardan nabiyyu Ababakar lidinihimu fa yu'linu al-jam'u nardahu lidunyana. Manzon Allah ya yarda da Abubakar shine limami wajen addini ko, don haka su ma sauran sahabbai suka ce mun yarda da shi, tunda dai an yarda da shugabancin shi a addinin mu, to mu ma mun yarda da shugabancin shi a duniyar mu. Yaushe za mu yarda da shi a addini amma mu ki yarda da shi a duniyar mu? Aka ce don haka suka gabatar da Abubakar bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce anta imamuhum, kai ne shugaban su, limamin su, waqtadi bi ad'afihim, kuma ka dora. Ya tsaya matsayin shugaba tunda manzon Allah ya naɗa shi har Allah ya karɓi ran manzon Allah. Ya ci gaba kai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, aka samu Larabawa na ta ridda. To lokacin shi sai da ya wata huɗuba gamsassa a Ta'if, wanda dalilin wannan huɗu bai tashi ya samu mutanen Ta'if, Allah ya taimake su, ba a samu wanda ya ridda bai bar musulunci, suka gamsu. Kaga kenan ya zama ƙwararren limami. Don haka wato ya tsaya matsayin limami jagora har lokacin halifancin Abubakar radiyallahu anhu shine. Sai lokacin Umar bin Al-Khattab yana matsayin imam jagora, Umar ya cire shi daga nan wurin ya kai shi Amman da yankin Sahel, ya ce shi zai ɗora shugabancin can wurin. Don haka dai a taƙaice wannan shine Uthman ibn Abil As radiyallahu an. Faqala anta Imamu waqtadi bi ad'afihim. Manzo Allah sallallahu ya ce kuma ka dora wato kulawa da halin mahi rauni daga cikin su. Wannan kuma wato faɗakarwa ce da ladabtarwa manzon Allah yi wa duk wani limami na duniya. Ashe abin da ake so ga liman, ka kalli mahi rauni cikin masallaci sai ka yi sallar da ta dace da shi. Shine ma'anar waqtadi bi ad'afihim. Kenan ka ɗora yin sallar da ta dace da mahi rauni a cikin su. Da haka in ka kalli masallaci ga akwai wani tsoho, to saboda shi yanzu za ka yi sallar da ta dace da shi. Baka kallon sauran shirga shirga ka ce to ai masha Allahu duka nan duka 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 ƙwara biyu ne tsohi. A'a, ad'afihim aka ce ka ɗora yi ko? Kenan ka ɗora yin sallar da ta dace da mahi rauni cikin masallaci. Manzo Allah sallam ya kasance zai zo ya kabarta sallah, yana da niyyar zai tsawaita sallah, amma da ya ji kukan yaro, yaro ƙarami, kai sai manzo Allah ya fasa tsawaita ta. Manzo Allah ya ce saboda ka in tsananta wa uwar shi, ka in takura mata. San lokacin manzo Allah mata suna zuwa sallolin farilla, sai su so su ma, to da ya ji kukan yaro shikenan kawai sai ya sabata. Yanzu kaga wani liman ba kukan yaro ba ko kukan ƙato ya ji. A san ƙato baya kuka sai bala'i ya kai bala'i. To ko kukan ƙato ya ji wannan sallah sai ya ja ta. San metar yanda ya niyyar janta sai ya kai ta ƙarshe. Waqtadi bi ad'afihim wattakhidh mu'adhdhinan, kuma ka riƙi mai kiran sallah, la ya'khudhu ala adhanihi ajra, wanda ba zai ɗora karɓan sakamako ba akan kiran sallan shi. Me yasa? Saboda ba a san mai kiran sallah ce sai an ɗora mai salar zai ɗore, sai an ɗora mai biya, an ɗora bashi wani abu, sai an yi jinga da shi nawa za a ɗora baka, in ya karɓa sannan ya ɗora kiran sallah. Manzon Allah ya ce ka riƙi mai kiran sallan da zai ɗora yi fi sabilillahi, wanda ba zai ɗora karɓan wani sakamako ba akan kiran sallan shi. To wannan ɗaya daga cikin dalilai ne wanda suka nuna cewa ayyuka na neman kusanci ga Allah ba a son ka ce sai an biya ka kai su. Nan domin saboda yana iya zama cin karo tsakanin neman ladan da kuma biyan. Domin shi duk aikin da ake sai an biya ka, to yawanci in ba a biya ka ba rauni kake, ko kuma ka yi garab ko. To ka gani shi kiran sallah ya zama yanzu in ba a biya ka ba za ka yi garab, to kaga akwai matsala ko. Ko ka ce za ka yi zanga-zanga ko za ka yi kaza kaza ko, to kaga shi yasa shi haraka abin da ya shahi abin da ake neman kusanci ga Allah, to wannan ana yin shi ne saboda Allah zalla, ba a son a yi shi saboda a samu wani abu na duniya. Akwai dalilai da yawa wanda suka nuna hatsari ne mai girma mutum ya maida addinin shi abin neman kuɗi, ya zama yana addini ne saboda wasu kuɗi da ake bashi. Da haka da ba a bashi kuɗin nan ba, kuma ka je ka bincika duk inda wani mai kiran sallah yake wanda ake biya, wallahi da inda ba a bashi ba kwana ɗaya kwana biyu sai kaga ya fara rauni. Idan da yana dagewa yana kiyayewa duk abin da yake sai ya zo, to in aka haɗa 'yan watanni ba a bashi ba sai ga shi ma ya ɗan fara shomawa, ya ɗan fara shomawa, wataƙila daga nan wurin ya fara ɓacewa. Kana ganin shi kwana biyu bai zo ba, to wannan matsala ne. Ko kuma liman, ko liman ma in dai zamana biyan shi ne ake yi, to kaga duk da dai akwai maganganu na malaman fiqihu akan waɗannan mas'alolin guda biyu, amma abin da ya hirin jaye cikin su shine wato mutum kar ya karɓi kuɗi a wajen jan sallah ko kuma wajen kiran sallah. Akhrajahu al-khamsa wa hasanahu at-Tirmidhi wa sahahu al-Hakim. Domin hatta limanci ma maganan malamai jumhur shine suna ganin cewa bai dace ba, ba daidai ba ne mutum ya ɗora limanci ana biyan shi. To amma wannan biyan baya hana idan baitul mali ne take biyan ka, ƙarƙashin asusu ne na gwamnati, shi wannan dukiya ce ta jama'a gaba ɗaya. Malamai suka ce wannan daidai ne. Karɓan wani abu a ce gwamnati ce za ta ɗora ba da salar ga masu kiran sallah ko kuma limammai, wannan daidai ne. In ta ba da kuma ka karɓa, babu alaƙa tsakanin shi da cewa wato kana yi ne saboda a biya ka ko ka ci kuɗinka ko ka canya ladanka. A wannan sanannen abu ne a musulunci cewa dama baitul mal tana ɗaukar hidima da ɗawainiya ta wanda suke ma addini hidima, waɗanda suke tsaye suna karantar da al'umma, tana ɗaukar ɗawainiyansu da hidimominsu. Kaga in akwai baitul mal wadda take ba ma masu yi wa addini hidima salar duk wata, to wannan babu buƙatar ma wani mutum ya ce sai yanzu ko makarantu waɗannan na koya Ƙur'ani, inda akwai gwamnati wadda take biyan makarantu, to haramun ne wani malami ya karɓi kuɗin Laraba ko kuɗin wata, in dai gwamnati ta ɗauki nauyi tana ba da salar a cikin baitul mali na ƙasa. Amma in ba ta ɗauki nauyi ba, to kuma daidai ne mutum ya karɓi wato sakamako wanda zai roha mai asiri, kuma ba a cewa wannan sakamakon da ya karɓa ya amsha ladashi.
Ai dan kuɗi yake yi, a babu wannan hujjai ta gaba ko ta baya. Sannan haka ma kaga waɗanda suke zuwa suna rabon gado. Yanzu malaman mu Allah ya ƙara musu ƙarfi da lahiya, musamman masu rabon gadon nan, za ka ga kala biyu. Akwai wanda in ya je yayi rabon gado ko kwana 100 yayi yana rabon gado, bai amsa dala sisi, bai karɓa. Annan mun san sunan cikin garin Maraɗi, wanda za ka ga wani za a ɗauke shi ya je masu gadon ma su ta wahalar da shi, wanga ta da rigima, wanga ya wulaƙanta shi, wanga mai kaza, ya ta wahala, ya yi ƙoƙari ƙarshe ya kwana da kwanaki yana yi, ƙarshe in ya ƙare suka ba shi wani abu ya ce a ayi ayi da shi, ya ce billahi lazi ko sisi bai so. Akwai wanda haka suke yi ko? To akwai kuma wanda su ma ke cagawa, wanda ma bai ma fara wataƙila sai an yi jinga ko shi ke gai ya ce a kaza ne za a bashi. To akwai kala biyu, duka akwai su nan cikin garin Maraɗi ko? To kaga wanda ya karɓi kuɗi a wajen rabon gado bai saba ma Allah ba akan karɓan kuɗin da yake yi, saboda babu baitul mali da aka ware wanda ake biyan shi akan wannan aiki. Wanda kuma ya ƙi karɓa, zuhudu ne da taƙawa da kuma neman kusancin Allah ya sa bai karɓa ba, amma shi da kanshi bai ce haramun ba ne karɓa. Don haka da zaka je ka tarda malaman da ba su karɓan kuɗi in sun yi rabon gado, ka ce masa haramun ne karɓa, za su ce maka ba haramun ba ne ba, amma su ba su buƙata, kuma taka tsantsan ne, kuma rashin karɓan ya hi kiyayewa, ya yi taka tsantsan. Amma in mutum ya ga yana da buƙata, shi miskini ne, yanzu an ɗauki lokacin shi wanda ya kamata ya nema ma iyalin shi abinci, kuma babu wata gwamnati da take ɗaukan nauyin shi, to ku da yamma wannan ɗawainiya kenan ku za ku ba shi wani kaso kenan. Wannan ba laihi ba ne ba karɓan wani abu. أخرجه الخمسة وحسنه الترمذي والصححه الحاكم. وعن مالك بن الحويرث رضي الله عنه قال قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم. Daga Malik dan Huwairith, yarda Allah tabbata a gare shi, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mamu: idza hadaratis salatu falyu'adhdhil lakum ahadukum. Idan wato sallah ta halarto, to ɗaya daga cikin ku yi muku kiran sallah. Alhadith akhrajahu sab'a. Shi ma wannan hadisin kenan ya nuna cewa lalle a samu mai kiran sallah wanda ka a bar masallaci haka nan kawai saki wawai sai wanda ya ga dama ya zo ya kiran sallah. A kiran sallah yana da muhimmanci, ana ayyana wanda zai yi ne, kamar yadda manzon Allah ya ma wancan na baya shi ma wasiya cewa wattakhidh mu'adhdhina. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala li Bilal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Bilal: idza adzanta fatarassal, idan zaka yin kiran sallah ka jeranta, wa idza qamta fahdur, idan zaka tada iqama ka gaggauta, waj'al baina adanika wa iqamatika, ka sanya tsakanin kiran sallan ka da tada iqamanka miqdara ma yafrugu al-akilu min akli, gwalgwadon yanda mai cin abinci zai gama cin abincin shi. Alhadisu rawahu Tirmidhi wa da'afahu. Kenan wannan hadisin ya nuna bambanci tsakanin kiran sallah da iqama. A can baya mun karanto wayannan bambance-bambancen na cewa kiran sallah ana son a jeran tashi a yi sannu-sannu, iqama kuma a gaggauta, kamar yadda ya faɗi a nan, tare da raunin hadisin. Sai dai wato hadisin yana bayani ne bisa kan ladubba, babu matsala yin aiki da shi, kuma da sa tsakanin sa tazara tsakanin kiran sallah da ta da iqama. Walahu an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: la yu'adhdhinu illa mutawaddi'un. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce babu wanda zai yin kiran sallah sai mai alwala. Wa da'afahu aidan, shi ma ya raunar da shi, shi ma hadisin wannan mai rauni ne, amma cikin babi ne na fada'il ana aiki da shi. Malaman hadisi sun ce ba a gina hukunci akan hadisi mai rauni, amma ana iya ambaton shi cikin ababe waɗanda suke fada'ilul a'mali ne, domin kwaɗaitarwa akan ayyukan alheri ko kuma tsoratarwa akan ayyukan sharri, musamman idan yana da wasu ayoyi da suke nuni akan abin da yake nuni ko wasu hadisan na daban. Don haka wannan babu matsala. Abin da aka hiso ga mai kiran sallah shine zama yana da alwala ya kiran sallah. Idan kau aka samu wani yayi kiran sallah ba alwala, ta yi, babu matsala, yayi daidai. Amma dai mahi kamala, mahi cika shine ya kasance yana da alwala. Walahu an Ziyad ibn al-Harith qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: wa man adhana fa huwa yuqim. Kuma duk wanda yayi kiran sallah to shi yayi zai tada iqama. Wa da'afahu aidan, shi ma ya ce mai rauni ne. Waɗannan hadisai masu rauni da malam ya koro su a nan ƙarshe ƙarshen babi na kiran sallah, domin saboda ya tabbatar mamu da cewa waɗannan duka ababe ne waɗanda suka shahi fada'ilul a'mal, ana gayan hadisai da ifai ciki kuma ana samun natsuwa da su ko da dai ba su inganta ba. Kenan shi ma hadisin ya nuna wanda ya kiran sallah shi zai tada iqama. To haka nan yahi an yi son wanda ya kiran sallah ya tada iqama, amma idan wani ya tada wanda ba shi ba kuma yayi, ba a cewa sai an sake ko a ce bata yi ba ko sai an yi kabli ko sai an yi ba'adi, babu komi. Wanda ya kiran sallah shi ya kamata ya tada iqama, shine mahi cika, shine mahi dacewa.
Amma idan wanda ba shi yayi kiran sallah ba ya tada iqama, to ta tadu. Walahu an Ziyad ibn al-Harith wa li Abi Dawud min hadith Abdullah bin Zaid annahu qala ana ra'aytu ya'ni al-adhan wa ana kuntu uriduhu qala fa aqim anta wa fihi da'fun aidan. Shi kuma wannan kaga ya nuna wato ya ce ana ra'aitu, ni na ga kiran sallah, shine ya ce ya anil adhan, yana yin kiran sallah, na ga ana kiran sallah, wa ana kuntu uridu, to ni ya kasance ina son kiran sallan nan. Sai faƙala, sai manzon Allah ya ce fa aqim anta, to kai ka tada iqama kenan, amma kakka yi kiran sallah. Me yasa? In ba a mance ba, wannan Abdullahi ibn Zaid shine wanda ya rawaito hadisin kiran sallah ko? Shi ya rawaito hadisin wani ya ga yayi mafarkin wani yayi dawafi da shi, ya gan shi yana da sauran wanda makaranta a baya. To amma nan bayan ya zo ya ga mafarkin, sai manzon Allah ya ce to kai mutum ne wanda baka da sauti, da haka ba za a sa ka ladan ba, yanzu ka je ka koya ma Bilal kiran sallan nan. Sai ya je koya ma Bilal. To kuma sai nuna shi ma yana kwaɗayin kiran sallan nan, yana son a bar shi. To sai aka ce to kai ta da ya kama. Kenan kaga wannan ya nuna wanda bai yi kiran sallah, wani yana yi kiran sallah, wani ya ta da iqama ko? Duka da hadisan da ifai ne, amma duka suna tare da juna. Wa ana Abi Huraira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama al mu'adhdhinu amlaku bil adhan wal imam amlaku bil iqama. Mai kiran sallah shi yahi mallakar kiran sallah, liman shi yahi mallakan ta da iqama. Rawahu Ibn Adiy wa da'afahu. Ibn Adi ya rawaito shi kuma ya raunana shi. Kaga dama ko can iqama asali wato liman ne ke cewa a tada sai a tada, in liman bai ce a tada ba, ba a tada ba. To sai zamana liman bai zo ba ana tada iqama, ba a tada ba. To shine ya ce liman shi yake mallakar tada iqama, shi kuma mai kiran sallah shine yake da mulkin kiran sallah. Kenan na wurin kamar an faɗi kowa yana da mulkin shi. Mulkin kiran sallah na ladan ne, mulkin iqama, domin iqama da an tada ta to sallah za a yi, sai in liman ya gama kimtsawa ne sannan shi kenan. Haka shi ya yi mallakar a tada iqama, shi zai sa a tada ko kar a tada. Idan an je tada ya ce aka a tada a jira, shi kenan babu wani cece kuce kuma sai a jira. وللبيهقي نحوه عن علي رضي الله عنه من قوله. وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرد الدعاء بين الأذان والإقامة. Ba a maida addu'a tsakanin kiran sallah da tada iqama. Ana addu'a in dai mutum ya sake ta to sai ta je kamar kiɗin ganga da lauje, in dai tsakanin kiran sallah da tada iqama ne. Wannan lokacin Allah yana karɓan addu'o'i. Wannan yana cikin wuraren da aka rawaito cewa ana karɓan addu'o'in musulmi. Don haka kenan musulmi sai ya dage ga gai ma Allah buƙatocin shi na duniya da na lahira a tsakanin kiran sallah da tada iqama, domin in aka yi addu'a a wannan lokacin ba a maido ta. Ana in ba a maido ta kenan za a karɓe ta ko? To na'am. Rawahu an-Nasa'i wa Sahih Ibn Khuzaimah. An Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man qala hina yasma'u an-nidaa, duk wanda lokacin da ya ji kiran sallah ya ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyamati, akhrajahu al-arba'atu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda lokacin da yake jin kiran sallah ya ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma, ya Allah ubangijin wannan kiran sallan cikakke. Haka aka ce Allahumma kamar an ce ya Allahu ne, shine fasara Allahumma, Allahumma ya Allahu. Domin ita Allahumma cikinta akwai abu biyu, akwai ya sannan akwai Allahu, su ne aka haɗe aka yi Allahumma. Shi yasa baka ganin mutum ya ce Allahumma kuma ya ce ya Allahu, Allahumma ya Allahu, a ka maimaita abu biyu kenan. Allahumma kawai kamar ka ce ya Allahu ne. Rabba hadhihi da'wati tamma, ubangiji na wannan kiran sallan wanda yake da kalmomi cikakku, wasalatil qa'ima, ubangijin wannan sallai wadda wato aka tsaida, ati Muhammadin wasilata wal fadila, ka ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka bashi wasila kuma ka bashi fadila. Fadila shine hihiko da matsayi wanda ya ɗara sauran al'umma gaba ɗaya. Wasila ita kuma wata daraja ce wadda hadisi ya zo manzo Allah sallallahu ya ce wato alwasila manzilatun la tanbaghi li ahadin min ibadillahi illa biwahidin. Yace wasila wani matsayi ne a cikin aljanna wanda babu wani cikin bayan Allah wanda zai same shi sai mutum kwara ɗaya. Sai manzon Allah ya ce ina fatan in zamani ne. Kaji tawadu ko? To idan ba shi ba ne waye? Yace matsayi ne a aljanna ke da suna alwasila. Yace babu wanda zai same shi cikin bayan Allah sai ƙwaya ɗaya. Yace don haka ina fatan in zamani ne. Arju an akuna ana huwa. Yace ina fatan in zamani ne shi wanda zai samu wannan matsayin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka neman babu tawadu, amma idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai same shi ba, kai da kai ka san ba wanda zai same shi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato ku dora shi. Yasa wani hadisi ya ce idan kuka ji mai kiran sallah ya kiran sallah, ku maimaita kuma ku roƙa mana fadila, ku roƙa mana wasila da fadila. Sannan cikin Qur'ani Allah ya ambaci wasila, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. To can ma wajen fasarar ta ita ma wasu malamai sun kawo wannan hadisin, sun ce wani matsayi ne wanda mutum ɗaya zai samu, shine Allah ya ce kowa ya nemi wannan matsayin. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, wabtaghu ilaihi alwasila, kuma ku nemi wannan matsayin da ake kira da suna alwasila wajen shi. Kenan kowa ya dage da addu'a, Allah sa shi zai same shi ko? Kowa ya dage da addu'a ya samu wannan matsayin wanda mutum guda ne za a ba shi. Wasu kuma suka ce a nan alwasila ta sha bamban da waccan. Suka ce wabtagu ilaihi wasila, wannan abin da ake nihi nan alwasila alqurb, ku nemi kusanci a wajen shi. Wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi kusanci a wajen shi, kamar yadda ya faɗi a suratul Isra'i, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Wa ba'athuhu maqaman mahmuda, kuma ka tada shi a matsayi wanda za a yi mashi godiya a kan shi, allazi wa'adtahu, wanda ka yi mashi alƙawalin shi. Ko wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kenan wannan ita kuma asa harafi ne na mi na hwata, ana kawo wato kalima ce ta hwata. Asa ba harafi ba ne ko fi'ili ne, fi'ili ne na hwata, domin dama larabci abu uku ne ke akwai kawai, daga fi'ili sai ismi sai harafi. Babu adatu. In kaji mutum na nahawa yana adawatu jazami, bai da ganewa ba ne. Ai babu adawatu, huruful jazami ne ko asma'u ko asma'u ko af'al. Tun wajen koyon larabcinka ake ce maka kalma a larabci kashi uku ce, da harafi da fi'ili da ismi. To me ya kawo adatu? Ita cikin wani kaso take? Ga su nan cike da littafan nahawu, duka kuskure ne, ba a cewa adatu cikin karatun nahawu. A ce adawatul jazami, adawatul nasabi, adawatu ne na kaza. Masu faɗin haka nan suna ƙara rikita ɗalibin da ke koyon nahawu kuma bai gane ba. Domin inda an ce maka waɗannan hurufu ne na aljazam, to yanzu ka gano duk wanda ka gani cikin su, cikin abin da zai taimaka maka ya sauƙaƙe maka wajen iya li'irabi. Da ka zo ka ce lam yalid, sai ka ce lam harfu jazmin. To aka ce maka adawatu ne, aka tattara maka su zo aka ce duka adawatu, sai ka ce adatu jazmin. In ka ce adatu jazmin bai yi ba, kai tsaye harfu za ka cewa. To kuma duk in ka zo wajen li'irabi ka ce har, to na akwai wasu ka'idoji da cikin kanka wanda aka riga aka baka ka riƙe. Kenan har duk inda hurufu suke la mahalla laha min al-i'rab. Kenan kana gama cewa harafi ne, harfu jazmin mabniyun ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab, domin duk harafi la mahalla lahu min al-i'rab a ka'idar larabci. To in kuma ba misali yanzu sai ka ce kaifa khuliqat, kaifa, sai ka ce a kaifa wannan adatul istifhamu ne, akai ne adatul wannan kaifa ya kamata ka san menene harafi ne ko isimi ne ko fi'ili ne. Ba zancen adatu ba ne, zancen ka san menene kaifa. Wannan shi zai taimaka maka wajen iya nahau da kyau. Sai ka san kaifa wai ita cikin asma'u take ko cikin hurufu ko cikin af'al. Tunda wannan kasan uku babu na huɗu a larabci, kowace kalma in bata zama fi'ili ba dole ta zama harafi, in bata zama ba dole ta zama ismi. Yanzu sai a gaya maka cewa kaifa tana cikin asma'ul istifham. Kenan al istifham abu biyu ke da kwai ciki, akwai hurufu akwai asma. To su asma'u duk ism in ya zo farko mubtada ne, ai da ma ka san wannan ka'idar. To sai aka ce ma kaifa khuliqat, sai ka ce kaifa ismul istifham mabniyun ala al-fathi, mabniyun ala al-fathi, ka ce la mahalla min al-i'rab, kuma ai ba harafi ba ne. Don haka ba harafi ba ne. Kaifa ismun go ismul istifham ne mabniyun ala al-fathi, don haka ne sai ka ce fi mahalli rafa'i mubtada idan farko ya zo. Don haka a mahallin rafa'a ne ga mubtada, tunda ismu ne dama yana zama mubtada farko. To in baka san wannan ba aka tattare su duka aka ce maka adawatu ne, an ƙara ruɗa ka. Don haka ya ce wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu hallat lahu shafa'ati. Ina ne nake na dawo ga hurufun nan wurin? A asa ce na kawo ko ta cikin asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. To kaga asa ita harafi ne ko fi'ili ko ismi? Eh, fi'ili ne.
Asa fi'ili ne. Na'am, su ne ake ce ma fi'il madin naqis, shi da irin su kana ko. To ya ce idan mutum ya faɗa haka, to idan asa koda tana nuna raja'u, to in dai Allah ne ya ce asa, to malamai suka ce tabbatarwa ne. Da haka da Allah ya ce asa an yaba asaka rabbuka, kenan tabbas ne Ubangijinka sai ya tada ka maqaman mahmuda. Ba wai tsammani ba, dan aka barta a larabcinta yadda take asali, to ana tsammanin Ubangijinka zai tada ka, ba tsammani ne ake ba, tabbatarwa ne. Asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. To amma inda za ka ga asa ta tsaya filaskinta, sai ka kalli can inda Allah ta'ala ya ce asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wa asa, to na haka nan ne, nan tsammani ne ko. Wa ba'athuhu maqaman mahmudan allazi wa'adta, kuma ka tada shi a matsayin nan wanda al'umma za ta gode mashi akan shi, wanda kai mashi alƙawali. Hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na zai same shi ranar alƙiyama. Akhrajahu al-arba'a. Hadisin nan akwai darussa cikin shi, lokaci ya za mu tsaya nan wurin. Insha Allah ta'ala sai bayan sallah ta layya kenan sai mu zo mu tashi babu shurutus sala. Alhamis mai zuwa za ta kasance yana Arafa ko, kaga kenan ba za a yi darasi ba insha Allah ta'ala, kenan sai Alhamis ta gabanta insha Allah kai tsaye za mu zawo mu dasa. Kenan wanga Alhamis mai zuwa ba za mu yi ba, amma ta gabanta, domin ta gabanta ai sallah ta wuce ko. To insha Allah ta gabanta ce za mu dawo mu ci gaba da babu shurutus sala. Muna fatan abin da muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi, ya ba mu lada. Kurakurai kuma Allah ya gafarta mu su kuma ya nuna musu mu gyara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.